فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ma Allah wadda cikin ni'imarsa a ya kaddari haɗuwarmu a wannan farfajiya Masjidul Fat a nan cikin babban birnin Brussels na ƙasar Belgium. So da waɗannan 'yan uwa masu albarka. So mun ji daɗin haɗuwa da ku kuma mun yi farin ciki irin yadda muka gan ku da kuma yadda muka ga al'amuranku suke gudana. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka.
Amin.
Allah ya datar da ku da alkhairan duniya da lahira. Abinda nake so na ja hankalinmu a kai shine game da al'amarin imani. Game da al'amarin imani, shi imani shine zare mafi girma da ke tsakanin Allah da bawa. Idan mutum ya yi imani, to ya tsallake wata gada mafi haɗari a rayuwarsa. Idan bai yi imani ba, to yana cikin halaka mafi muni. Shi imani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yana tsufa, ya koɗe, ya lalace yadda tufa take lalacewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce imani yana tsufa a cikin ɗayanku, yana tsufa kamar yadda tufa take tsufa. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Annabi ya ce ku yi ta roƙon Allah ya jaddada, ya sabunta muku imaninku a cikin rai. Idan mutum ya yi imani da Allah, ya samu babban arzikin da ba arzikin da ke sama da shi. To abin da ke kansa ya yi maintaining imaninsa. Idan Allah ya ma mutum arziki da imani, to ya mishi mafi girman arziki duniya da lahira. Abin da ke kansa shine ya tsare imaninsa, ya kiyaye imaninsa, domin imani yana hawa, yana sauka, yana ƙaruwa, yana raguwa. Idan ka yi wasa da imaninka, ka yi wasa da alkhairan duniya da lahira duka. Idan ka tsare imaninka, ka dace da alkhairan duniya da lahira duka ko a ina kake. Wato yadda al'amarin imani yake da kuma yadda ya kamata bayi su fahimci rayuwa. Misali, duk wata ni'ima da Allah ya ma bawa, yanzu mu ɗauki ƙasashen nan da yau gashi mun wayi gari duka muna ciki. Ka zo kana rayuwa, Wani da iyalansa, wani shi kaɗai da sauransu. Abinda nake so ku fahimta, ita shiga kowace ƙasa da ribatar kowane alkhairi da yake cikin ƙasar. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashen za ka samu akwai masaukai, akwai abinci, akwai hanyoyin neman arziki, akwai hanyoyin walwala da dukkan abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwa. To amma sai aka sanya wani abu wadda shi ne zai zama sanadi na ka mori waɗannan alkhairan ko kar ka more su. Saboda haka yadda yanzu za ka shigo, ka je ka duba hotel da kake so ka kama, ka je ka sauka, abincin da kake buƙata ka ci. Daga nan in kana so ka shiga jirgin sama ko ƙasa ka tafi, idan ka shigo ƙasar ba biza, waɗannan abubuwan fa ba za su yi maka ba. Kaga ba kai ɗin ne babu kai ba, ga ka nan, ba kuma abubuwan da za ka moran ba ne babu. To amma an saka wani abun da in babu shi, to za ka zo kana rayuwa ne baka mori waɗannan abubuwan ba. Wataƙil za ka yi ta rayuwa ne a cikin fargaba, a cikin ɓuya, a cikin damuwa. Amma hotels da za ka je ka zauna ga su nan, sai dai ba dama ka je ka ce bari ka kama ɗaki ka zauna. Ba za ka je ka ce za ka shiga jirgin sama ba. Ba za ka je ka ce za a yi hulɗa da kai kaza ba. Wato ga abubuwan da za a moran an tanada. To amma wani abu da ke control ka mori abun ko kar ka mora, sai aka ce sai ka shigo da takardu bisa ƙa'idodi. To in ka rasa waɗannan ƙa'idodin da za ka shigo da su ɗin, to fa waɗannan abubuwan in kai wasa ba za ka more su.
Allahu akbar. Na'am.
Mota ce ga ta nan an yi ta, an sa AC, an sa kujeru masu kyau, sabon inji da komai. Abin da ke control ɗin motan a more ta sai aka sa steering. Wannan steering, inda za ku shiga motar duk kyanta duk tsadarta, a tuƙa sai ku sake steering sai ranku ya ɓaci. Abin da zai sa a mori dukkan waɗannan ni'imomi da ke cikin motar shine a kula da steering da kyau. Haka jirgin sama yake. To duk abin da ka ɗaga wadda ake moransa a ji daɗinsa, sai ka samu akwai wani abu da aka sanya wadda kiyaye wannan shi zai baka dama wajen amfanan dukan waɗannan alkhairai. To da Allah ya ƙera ɗan adam, da Allah ya ƙera ɗan adam, sai ya sanya mishi zuciya da za ta ƙudurce duk abin da ɗan adam ke da shi. Wannan zuciyarka, wannan baiwa da Allah ya maka, kana ji, kana gani, kana magana, kana da gaɓoɓi, kana da dukkan abin da za ka yi. To Allah sai ya saka zuciyarka ta zama ita ce limamiya na dukkan waɗannan gaɓoɓi. Annabi ya ce, "Ala wa inna fil jasadi mudga." Annabi ya ce, ku saurara ku ji, a gangan jikin ɗan adam akwai wata tsoka. Idza salahat, salaha al jasadu kullu. Idan ta gyaru, ta kyautatu, to dukkan jiki ya kyautatu. Wa idza fasadat, idan wannan gaɓar ta ɓaci, ta gurɓace, fasadal jasadu kulluhu, duk jiki ya lalace. Annabi sai ya ce, "Ala wa hiya alqalb." Annabi ya ce ita ce zuciya. Da hannayenka, da jinka, da ganinka, da duk wani abu da za ka mora, wannan zuciyan ita ce take kula da shi. In ta durƙusa, dole kowace gaba ta durƙusa. Don Annabi ya ce idan ta lalace, duk jiki ya lalace. In ta kyautatu, dukkan jiki ya kyautatu. Me zai sa ka mori wannan baiwa da Allah ya maka na dukkan sassan jikinka? Shine ka yi imani da Allah. Idan baka yi imani ba, idan baka tsare imaninka ba, idan baka yi aiki akan imaninka ba, duk abin da kake da shi ko abin da kake fahimtar za a mora a rayuwa, ba za ka more shi. Saboda haka daga lokacin da zuciyarka ya zama ba imani a ciki, to iya aikin da zuciyar za ta yi shine kawai ta nema maka abinci, ta nema maka inda za ka biya bukatan sha'awarka. Wato sai ya zan ba za ta kula maka da ci gabanka da manufofinka ba, sai ya zan bukatunka bukatu ne kawai na gangan jiki.
Rayuwarka.
Allahu akbar.
Babu wani abu da Allah ya mana mafi girma na alkhairi wallahi kamar addini da imani. Shi yasa akwai wata kabila ko Banu Tamim, su imani suka yi lokaci guda suka karɓi musulunci. So sai ya zama suna amfani da wannan musuluntansu kamar suna nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin sun taimake shi nan fa, su fa sun ba da gudumawa. Allah ya ce mun nuna alaika an aslamu, suna goranta maka, suna nuna kamar suna da wata falala a kanka don sun musulunta. Kul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mu, kar ku ji kun taimake ni akan musuluncinku.
Allahu akbar.
Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In har za a goranta, za a bi bashi saboda musulunci da kuka yi, Allah ya ce Allah ne zai bi ku bashi, shi yake da falala a kanku saboda ya shiryas da ku zuwa ga hanya. Ɗazu muke magana da Prof, yake magana akan ni'imomin musulunci. Allah sai bai bar mu a musulunci cewa a je a yi ta bincike a gano abin da za a ci da ba za a ci ba. Kana tashi za ka samu an hana kaza, an haramta kaza, an riga an tace maka, an ware maka, an reraye maka. Wanda musulunci ina da kasa.
Allahu akbar.
To yadda kaga wannan ɓangaren haka, haka kowane ɓangare yake. Sannan mutum yana zama ƙwararre ne ya fahimci rayuwa da inda zai je a rayuwa wallahi lokacin da ya kyautata imaninsa. Saboda kar ku yi wasa da maganar addini, kar ku yi wasa da maganar addini. Kamar yadda Malam Abdullahi yanzu ya gabatar, wani daga lokacin da ya rabu da gida shikenan kuma ya ajiye addinin a can, ya zo ya shiga wata rayuwa. Kar ka yi haka wa kanka. Za ka zo ka wayi gari banda cikinka da al'auranka ba abin da za ka ma bauta. Hidimarka da tunaninka duka zai kare. Yanzu ku duba Fir'auna da bokayensa, matsafansa, lokacin da ya taso da su su zo su kalubalanci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan an buga, Allah ya musu arziki da imani. Kafin su yi imani, da Fir'auna ya kira su su zo su kalubalanci Annabi Musa, Allah ya ce falamma ja as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin.
Allahu akbar.
Suka ce wa Fir'auna, yalla koyi, akwai wani babban sakamako da za a bamu, akwai lada mai tsoka da za a bamu in mun yi galaba akan Annabi Musa? Kaga a lokacin tunanin su kawai abin da za su ci, abin da za su samu, su biya bukatunsu na rayuwa. Qala na'am, ya ce musu eh, wa innakum idan laminal muqarrabin, kuna cikin makusanta, dan ba ku mukamai manya-manya na kusa da ni. Haka suka shiga. Wato ka kalli tunaninsu lokacin da ba su yi imani ba, amma lokacin da kuma imani ya shiga zuciyarsu, fa ulqiya saharatu sajidin, lokacin da suka faɗi suka yi sujuda, kalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Suka ce mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. A suratul Shu'ara, amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Kala sai ya ce musu amantum lahu qabla an adana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi judu'in nakli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Ya musu dukkan barazanar da zai musu. Kalu sai suka ce mishi labai, suka ce mishi ba matsala. Kaga tunaninsu daga wancan matsayi, yanzu sun yi imani, ga irin yadda tunaninsu da komai ya canza. Saboda ka imani wani abu ne da in ka riƙe za ka rayu a ko'ina cikin alkhairi, za ka mutu a cikin alkhairi, za ka haɗu da Allah a cikin alkhairi. Saboda ka addini addini, imani imani. Shi wannan imani abubuwa da yawa yadda muka faɗa suna lalata shi. Shi sa duk lokacin da ka ji wani ciwo daga cikin cututtukan zuciya, za ka samu shi fatattaka imanin mutum yake. Sai ka ji Allah na fi qulubihim marad fa zadahumullahu marad. Ciwo irin na munafurci, ciwo irin na kafirce ma Allah. Fala taqda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Zina, harkan mata, duka cututtuka ne da Rarakan imanin mutum. Saboda ka duk inda ka samu kanka, ka tsare imaninka, ka kyautata imaninka, ka tsaya akan imaninka, duk yadda al'amarin rayuwa za ta zo maka, za ka rayu a cikin nasara kuma za ka mutu a cikin nasara. Daga lokacin da ka rasa imani, to tunaninka juyewa yake yi, sai ya zan wallahi ba abin da za ka yi mai amfani. Saboda ka wanda yake gefenka yake da imani zai iya gano rayuwarka ba ta da amfani, amma kai watakil wannan rashin amfanin shi ne kake ganinsa a matsayin amfani. So muna roƙon zuriyar ku albarka, hanyoyin neman ku Allah ya sa albarka ciki, Allah ya tsare ku, ya kare ku, Allah ya tabbatar da ku Assalamu alaikum.
آمين يا رب. آمين. وعليكم السلام، بارك الله فيك.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji doktor zuciya. Ina ji wannan gajeren bayani doktor ya mana, ina ji babu wanda zuciyarsa bai gyaru a kai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara shigar da wannan nasiha a zukatanmu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake gaya wa sahabbansa, yake ce musu: "Jaddidu imanakum, jaddidu imanakum." Sai suka tambaye shi: "Kaifa nujaddidu imanina ya Rasulullah? Ta yaya za mu dinga, ya ake cewa Hausance, sabunta imaninmu?" Sai manzo Allah ya ba su wani gajeren kalma, kalma mafi girma a wurin Allah maɗaukakin sarki. Kaifa nujaddidu imanina ya Rasulullah? Qala: "Akthiru min qawli la ilaha illallah." Yawaita wannan kalma na la ilaha illallah. Kun ga babu wuya, mutum ko a kwance sai ka ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana wanke zuciya, kana tsarkaka zuciya. To in mutuwa ya zai same ka cikin la ilaha illallah, to ka tabbatar kana cikin mutanen aljanna. Kamar yadda ya ce mana sallallahu alaihi wasallam: "Man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah," ba zai shiga ba fa, dakhala